Amira zo, Amira zo, Amira zo, taho mu gana. Zo gare ki, a san ki ni.
Salamu alaikum, Hajiya, lafiya?
Alaikum salam. Wallahi al'amarin Amiran nan ne fa.
To ita Hamiran ƙaramar yarinya ce da zaki zauna gabanta kina lallashinta kamar kina bata fatawa? To ko yayana ne akan wani saurayi can, ko yayana ne da muke uwa ɗaya uba ɗaya, in ya rasu aka yi zaman makoki kan ba watsewa ake ba? Ha, amma zaki zauna kullum kina ta ba kanki wahala, kina ta kuka? To ba a nan gidan ba. Ba na son irin wannan. Kun ji na gaya muku. Ne zan fita. Iskancin banza, iskancin wofi. Ta tunani akan wani saurayi can wani.
Ki riƙa yin haƙuri, kin ji ba? Kin san sha'anin baban ku ne, sai a hankali, ki riƙa yin haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wai lafiya?
To, ka san al'amarin baban ku nan da yake da zafi. Sai ka ɗan fita da ita ta ga gari, ku ɗan zazzaga.
Shikenan, ba matsala. Amira, ki tashi mu tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ake gudu ya faru. Jita-jita bai yi ba. Wallahi sun matallahi, jita-jita sam sam bai yi ba. Jita-jita yana kawo mana matsala a zamantakewarmu na yau da kullum, yana kawo mana cikas, yana kawo mana problem a zamantakewarmu na yau da kullum. Malam Abdullahi, na taɓa ka da alheri. Wannan yaro da yake neman ‘yarka Amira, yake so ya aure ta, ana ta yayata jita-jita, ana ta yayata jita-jita akan cewa yaron nan ya mutu. Me amfani irin haka, jama'a? Eh?
A Alhaji Umar, to kaga ita halin rayuwa daman game da jita-jita ɗin nan ba daɗi, ba amfani, tana yawo a cikin mutane. Kaga yanzu kamar irin abin da ka faɗa ɗin nan shine dalilin da yasa na ɗauki wannan ita yarta na ce to ta je wajen kawunta a can Maiduguri saboda ta samu ta zauna, ko ba haka bane? To kaga yanzu kamar yadda ka faɗa ɗin nan bai mutu ba. To yanzu wannan masu wannan abubuwan jita-jita ai.
Gaskiya Fauziya, dalilin da ya sa na neme ki ma dama ina so na sanar da ke wani abu ne akan wani ƙanin abokina mai suna Aliyu. So ya shiga cikin wani hali na damuwa a cikin hali ne. So ina so ki shiga cikin lamarin sa domin ki ceto rayuwarsa. Shi yasa na
Gaskiya Muktar, abin da ka zo da shi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Haƙuri za ki.
Tausaya zo gare ki, a san ki ina taraki. Ki tausaya zo gare ki, a san ki ni ina taraki. Amira zo, Amira zo, Amira zo masoyiya.
Zuciya ta shiga kunci, rayuwa yana maraici, dare da rana cikin maraici.
Garbati, da halamun dai baka daina shan wayannan mugun mayagun ƙwayoyin ba. Kullum ana ma magana kai baka ji ko? Kana ga yadda rayuwa take canzawa. Gashi nan ka sa wandon uniform, kamar za ka je makaranta. Ka je ka cire rigan ka dawo ka yi zaman ka a nan wurin. Yaushe ne za ka daina shan wayannan abubuwan saboda Allah? A haka kuke nema nan gaba ku ci gaba? Eh? Yanzu ka dubi 'yan sa'anninka, 'yan uwanka yanzu har haka duk daga wanda ya fita nema sai wanda ya fita a makaranta. Amma kai ka sa uniform ɗin ma ka zo ka cire shi ka shiga harkan wannan ƙwayoyin. Kuma cutar da kai za su yi amma garkuwan jikinka. Kullum addu'an nan ana nan ana muku kuma. Ana muku faɗa amma kai baka ji ba kwata-kwata.
الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن.
الرحمن.
علم القرآن.
علم القرآن.
علم الإنسان علمه البيان. Na zan samu tambaya Hafiz. Kwana biyu ban ga Amira a makaranta ba. Kuma na tambaye ɗalibai kawayenta ba su wani sun amsa da ya gamshe ni ba. Na ce in ka zan tambaye ka me ke faruwa ne ba ta zuwa kwana biyu.
Allah ya gafarta malam. Amira ta yi tafiya ne malam. Amma ka haƙuri da ban sanar da kai ba. Wato tafiyan ne ya taso mata a bazata. Amma dai insha Allah nan da kwana 2 tana hanya.
Allah ya saka lafiya. Kamar ta saba lafiya Allah ya lafiya.
Ki tausaya in zo gare ki, a san ki ni ina taraki. Ki tausaya in zo gare ki, a san ki ni ina taraki. Amira zo.
Gaskiya akwai babban matsala. Saboda ka duba yanayin rayuwar makarantar nan. Shekara 2 baya ya kamata a ce na gama makarantar nan. Amma yawan strike, yau a je strike, gobe a je strike, ya sa har yanzu ban gama makaranta ba. Ga yanayin da rayuwa yake zuwa ya zo mana. Mahaifinmu ba wani salarin da yake ɗauka gaba ɗaya yanzu ya zo ya yi ƙasa. Ƙannena gashi suna ta ƙoƙarin tashi, suna tashi, amma kuma a yanzu salarin da yake ɗauka ya fara mana ƙasa. Ni kawai nake ga zan haƙura da karatun nan kawai. Shine kawai abin da nake ga.
Abokina, gaskiya batun barin makaranta bai taso ba. Haka za mu ci gaba da lallaɓa rayuwarmu da daɗi da ba daɗi. Wata rana sai labari. Ni na ma alƙawari da ɗan abin da nake samuwa zan taimaka maka har mu gama karatunmu. Wata rana sai labari.
Gaskiya Khalifa, samun irinka a wannan lokacin ba lalle ba ne.
Ga wannan makaryacin.
Wai, me ne ya faru?
Wai kai dama ƙarya kake mana abin da ya faru?
Mene?
Wai Aminu ya rasu?
Na je wucewa ne fa ji ana ai Aminu ya rasu.
A'a da Allah, daga jin maganar mutane kawai sai ka ce mana Aminu ya rasu, ka zo ka same mu ka ringa mana romance ƙarya. Wannan ƙarya ne dai haka ne ai.
Waje mu ƙarya ne.
A'a da Allah ka yi.
A ba ce mana haka ne, ni ba zan ma ƙarya ba.
Ƙarya ne mana.
Na zo wucewa ina ƙofar gidansu Ali, ina zuwa wucewa na ji ana ai Aminu ya mutu. To shine kawai na
Zo gare ki, a san ki ni ina taraki.
Ya cika cire dukkanin wani damuwa da ke tattare da zuciyarka, musamman idan kai la'akari da shawarwarin da likita ya bamu dangane da lafiyarka.
Amira zo, Amira zo.
Nasir, komai ya faru ne a dalilinka. Da baka je ka sanar da Amira akan cewa na mutu ba, da komai bai faru ba, da yanzu Amira bata min nisa ba. Amma dalilin sanar da Amira da kai akan cewa ni ba na raye, ga shi ban san inda zan ga Amira ba. Me kake so in yi da rayuwata ne?
Amira zo, taho mu gana.
Haka ne.
Kuma babu wanda zai zo ya gaya maka abin da na gaya maka. Yanzu kana ga kayi adalci da ka tura Fauziya su je su yi soyayya da Aminu? Wannan abin ya dace?
Adam, wallahi ba na tunanin cewa dan na tura Fauziya ta shiga cikin lamarin Aminu don ta ceto shi. Ba na tunanin wani abu zai iya faruwa. So saboda haka karka damu Adam. Na san wace ce Fauziya kuma na san me tsakanin da Fauziya. Kai ka sani. Amma a halin da shi yayi Aminu yake ciki, yana buƙatar taimako kuma kai ka sani. So wannan ba wani abin damuwa ba ne. Kwantar da hankalinka. Ba wani matsala.
Ina taraki, ki tausaya zo gare ki, a san ki ni.
Malam Abakar, na so ka taimaka min. Ina son saurayin ƙawata, Fauziya. Ina so ka raba su. Ina so ya aure ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zarau, kin zo da babban al'amari. Abin da nake so ke ba, da kin yi haƙuri. In Allah ya yi, zai yi auren ki. In akwai aure a tsakaninku. In kuma Allah ga dama al'amarinsa, zai haɗa ku dukkan ku biyu ku aure shi. Amma abin da ke zo da shi din, gaskiya ni zan baki shawara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iman ɗayan ku ba zai cika ba sai kun so junan ku abin da ka so ɗan uwanku. Ta haka za abin dan gaya miki, ki haƙuri. Ni ba irin wannan malaman nan bane masu raba aure ko soyayya. Ta haka ki haƙuri, ke ji kanka ki addu'a. Ni kuma insha Allah zan taki da addu'a.
Gaskiya Abdullah, Me yasa kwata-kwata kai baka damu da damuwata ba? Gashi an riƙe ni a asibiti ma. Ko ka je ka duba ni. Me na ma ne? Me haka dan Allah a rayuwa? Kuma ni ina tunanin kai ne wanda ya kamata ka damu da ni fiye da kowa a duniyan nan. Aminu, ka sani cewa kai ka sa kanka damuwa, ba ni na sa ka damuwa ba. Don me yasa? Shikenan. Kai ka damu da wata wai Amira, Amira, Amira. Na gode tunda haka ma za ka ce ba. Ni ban ga dalilin da yasa aka wani wai asibiti wai in je in duba ka da sauransu ba. Na haka bari in gaya maka tun wuri, in za ka wa kanka faɗa, ka yi wa kanka faɗa, ka cire kanka a cikin damuwa. Bari in gaya maka maganar gaskiya. Da haka ni wata wani batun wani Amira wani, wallahi ko a jikina kanka ake ji.
Amira zo, Amira zo, Amira zo, taho mu